الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna yi wa Allah godiya, godiya maras adadi, da ya haɗa fiskokinmu a wannan guri mai albarka, a kuma wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Rabi'u Thani, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda yake daidai da 18 ga watan 10 miladiya shekara 2024. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa da 'yan uwa abokai, muna bibiya a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Al'usulu Thalatha wa Adillatuha, ko kuma Thalathatu Usul, wallafa na babban malami Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ta'ala ya masa rahama. Malami ne da Allah ta'ala ya turo shi don ya sake jaddada addini bayan dasashewan addini, bayan waɗansu sun yi kutse ma addinin musulunci, sun shigo da abubuwan da addini bai san da su ba, bal bai ma zo da su ba. To Allah ya tada shi a yankin Larabawa. Allah ta'ala ya masa baiwa, ya masa ni'imar fahimtar addini, ya zamana ya tashi ya yi tsayuwan daka ba dare ba rana, yana yaƙan shirka da bid'a, har Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya sa tauhidi da sunna suka samu yaɗuwa, suka sake dawowa, suka farfaɗo. Wanda in ka kalli shekarun wannan bawan Allah sai ka ga albarka kawai Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarsa. To da an haife shekara 1115, kaga bai yi nisa sosai sosai ba. To amma kuma idan ka duba wallafe-wallafensa, kusan ka iya cewa duk abubuwan da ya wallafa suna magana akan aƙida ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikinsu akwai wannan littafi da suna Al-Usulu Thalatha wa Adillatuha, ko kuma Thalathatu Usul. Littafi ne da ya bashi wannan suna sakamakon abubuwan da ya sanya a cikin littafin, waɗanda suke kamar ka iya cewa su ne ginshiƙai guda uku manya da sauran ababe suke shiga ƙarƙashinsu, na abin da ya shafi aƙida da tauhidi da sanin Allah subhanahu wa ta'ala da sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sanin addinin musulunci, duka ƙarƙashin dalilai waɗanda suka inganta. To, mun riga mun fara karatun, amma sai ya zama na cewa ba nisa muka yi sosai ba, sai muka ce to bisa ga shawari na su abokai za mu dawo daga ɗan farko, ko da a ɗan gurguje-gurguje ne za mu yi shi. Karatu ne na ire-iren mustawanmu waɗanda muke so mu fara shi daga farko kuma mu fahimce shi ba tare da an tsawaita sharha ba, a mu fahimci gundarin matanin karatun tukunna. To shi yasa za mu fara shi muna masu farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mala yake cewa i'lam rahimakallah, ka sani ya kai mai karatu, ya kai mai saurare, ina roƙon Allah ta'ala ya maka rahama. Malam ya fara da addu'a, ya fara da addu'a. Wannan ɗabi'a ce ta magabata, bal ba ma magabatanmu da muka san su a yanzu ba, tun ma annabawa da suka zo sukan yi addu'a ma kansu, sukan yi addu'a ma iyalansu, su yi addu'a ma sauran mabiya baki ɗaya. To irin wannan ɗabi'a shine malam ya taho da ita, cewa i'lam, ya kamata ka sani, amma kafin ka sani, rahimakallah, ina roƙon Allah ta'ala ya maka rahama.
Kuma ba mai rahama dama in ba shi ba. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah yake cewa rahamata ta yalwaci dukkan komai. Annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Yake cewa lallai ya wajaba a kanmu, mu masu magana, mu masu saurare, wanda a dunkule sai ka ce kamar mukallafin kenan. Mu mukallafai ya wajaba, ga waɗanda ba mukallafai ba ya kyautatu, yana da kyau. Malai amfani da kalmar wajaba ne saboda mu fahimci cewa akwai wasu abubuwa na addini da akan wasu yakan zama wajibi, akan wasu kuma yakan zama abu ne mai kyau, mustahabbi. Kamar mu yanzu misali da muke karatu, da Allah ta'ala ya sa shekarunmu suka kai shekaru na hawan shari'a kanmu, to mu a ce ya wajaba mu san waɗannan abubuwa. Amma ga waɗanda misali suke ƙasa da mu, daga 'yan shekara 7 zuwa 'yan shekara 9 zuwa 'yan shekaru 10, matuƙar ba su kai matakin balaga ba, a iya cewa ya kyautatu gare su. To ya wajaba gare mu, mu waɗanda muke mukallafai, wanda muka haɗa aƙalla mafi ƙaranci siffofi guda uku. Siffan farko, siffan musulunci. Duk wani musulmi ya wajaba a gare shi ya san abubuwan da malam zai kawo su guda huɗun. Siffa ta farko, siffan musulunci. Siffa ta biyu, siffan balaga. Duk wani wanda yake baligi ya wajaba ya san waɗannan abubuwa guda huɗu da malam zai kawo su. Siffa ta uku, siffar hankali. Duk wani wanda Allah masa baiwar hankali ya wajaba ya san waɗannan abubuwa guda huɗu wanda malam zai kawo su. To a cikin maganar mu kaga in muka ce musulmi baligi mai hankali shine mukallafi. Amma misali gashi nan musulmi ne amma bai balaga ba, kaga shari'a bata zama wajibi, bata ɗaura masa sanin waɗannan abubuwan na dole ba, sai dai babin ya kamata. Ko kuma a ce maka musulmi ne ya balaga amma kuma bashi da hankali, kaga ba zai zama dole dole a ce ya sani ba. To haka nan idan aka samu ɗaya aka rasa biyun, ko aka samu biyu aka rasa ɗaya, ba zai zama wajibi a kansa ya san waɗannan abubuwa guda huɗu da malam zai kawo mana su a dunƙule a kuma taƙaice ba. Allah ta'ala ya masa rahama. Malam ya ce al'ula, mas'ala ta farko, al'ilmu. Bayan ya ce mana mu san abubuwa matsaloli guda huɗu ko? To matsala ta farko ya ce al'ula ta farko shine al'ilmu. Dole mu samu ilimi. Dole mu samu ilimi. Ilimin wanne? Wa huwa ma'rifatullah, ilimin sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyihi, da ilimin sanin annabinsa, wa ma'rifatu dinin Islam, da kuma ilimin sanin addinin musulunci. Amma dukkansu bil adilla, ta hanyar dalili. Waɗannan abubuwa guda uku abubuwa ne muhimmai wanda da waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu yanzu, da wanda Allah ya riga ya karɓi rayuwarsu a lokutan da suka gabata, da mu da muka rage wanda ba mu san lokacin da za mu mutu ba, dukkanmu Annabi sallama ya tabbatar za a yi mana tambaya akan waɗannan abubuwa guda uku. Wane ne Allahnka? Wane ne annabinka? Menene addininka? To dole sai mun samu ilimi na sanin Allah, dole sai mun samu ilimi na sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai mun samu ilimi na sanin addinin musulunci. Kada a ce maka waye Allah ka ce baka sani ba. Kada a ce maka waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ce baka sani ba. Kada a tambaye ka me addinin musulunci ka ce baka sani ba. Kuma ai akan samu, ko ba samu mutumin da za a tambaye shi waye Allah bai san Allah ba. Misali shine wanda zaka ce masa wa ke rayawa, sai ya ce maka shehunsa ko waliyinsa. Wannan ya san Allah? Bai san Allah ba kwata-kwata, shi bai san waye Allah ba. Domin a lokacin da yake cewa waliyinsa ne ko shehinsa ne yake raya wannan, Za ka samu hala waliyin nasa ko shehin nasa baya raye. To ya aka yi wanda ya mutu kuma zai raya? Shi ya bari ya mutu? Tunda kaga ya mutu fa kenan fa shi ma fa raya shi aka yi. To tunda raya shi aka yi, to akwai wanda ya gabace shi kenan fa shi tunda har ya raya shi. Akwai wanda ya gabace shi ya raya shi. Ban san kuma fahimci abin ba. Tunda har an ce ya mutu, to ashe akwai lokacin da ya rayuwa, akwai kuma lokacin da ya kasance bashi da rai, raya shi aka yi. To waye ya raya shi? Wanda ya raya shi shine Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan bigire sai ya zama na cewa shi wanda ya raya wannan waliyi nasa ko shehin nasa ko wani abin bautan nasa shi ne dai Allah da ya cancanci a bautawa, ba wannan waliyin nasa ko shehin nasa ko abin bautan nasa ba. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wani zai iya cewa shi bai san ma waye annabi ba, saboda akwai waɗanda suke cewa ma ai baka san annabi ba, mu ka sani, baka san annabi ba, shehi na ka sani. Idan aka je guri kaza ko ka shiga matsatsi ko takuri ko wata buƙata, shehin ka zaka kama don shi ka sani. Ana samun wannan ko? Wanda ya faɗa haka ai bai san annabi ba. A bai san annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a duk duniya babu wanda zai samu tsira in ba ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Babu shi. To sai ka yarda cewa wanda aka ce ka kama shin nan, shi kansa ɓatacce ne, shi kansa halakakke ne idan ya bar shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai tsira, ba zai iya tsiratar da kansa ba ballantana kai. Bal Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kadai zai tsiratar da shi wannan shehin naka ko waliyin naka ko managarcin bawan nan naka ko abin bautan nan naka. Shine kadai zaka kama, shiriyarsa kawai ake bi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan addinin musulunci, sai ka waye gari cewa baka yadda akwai addinin da za a bauta wa Allah da shi kuma Allah ya karɓa ba sai addinin musulunci. Wannan shine kaɗai zai sa ka samu tsira. To shi yasa malam muhimmancin wannan ababe yasa ya ce to bari ya fara buɗe karatunsa da su, domin da su za a fara buɗe mana magana, maganan da ta fara dukan dodon kunnen mu bayan mun bar wannan rayuwa ta farko mun je rayuwa ta biyu. Waɗannan ababe guda uku ne. Yanzu duk yaren da kake ji, duk maganganun da kake ji, yaren zai sauya bayan rai ya bar gangan cikinka. Kuma wani zai iya cewa to ai wannan ka ai sanannen abu ne, mutum an tambaye shi ma zai iya amsawa. Bawan Allah, Allah baya ƙarya, Annabi sallama baya ƙarya, waƙi'i ma ya tabbatar da haka. Mutum ne za a mai operation, in an taɓa maka operation, an taɓa maka aiki, aka maka alluran nan da take gusar da hankalinka, bayan ka farfaɗo surutayya kake yi. Yawanci za ka samu mutum bai san ma me yake faɗi ba. To shin tashin hankali da zafin wannan alluran shi ya fi sama da tashin hankali zafin zare rai? Wanne ya kamata fi zafi? Ya fi kamata ya fi birkitar da kai zare rai. A lokacin da ka farfaɗo ma kenan alluran ba faranka aka zare kwata-kwata ba. Ka fito ka dawo cikin hayyacinka, ya zama na kana wasu maganganu da kai baka ma san me kake faɗi ba. Ina kuma ga a ce ran ne aka zare, kuma lokacin fitar ran ka ji zafin fitan, sai aka ce an dawo da ran, kai ka fi cancanta ka fi kowa birkicewa. To a wannan lokaci waɗannan abubuwan da a yanzu da kake da rai kake ganin ka san su, bace maka da su. Sai Allah ne kaɗai in ya ga dama. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. In Allah ya ga dama sai tabbatar maka da su cikin kaburbura, sai ka amsa su. To shi yasa malam ya ce sanin waɗannan abubuwa ta hanyar dalili abin farko kenan. Athaniyatu, na biyu, al'amalu bihi, ka yi aiki da ilimin da ka sani ko ka samu na sanin Allah da annabinsa da addinin musulunci. Kada a ce ka samu ilimin sanin Allah, cewa Allah shi ke biyan buƙata, sai kuma ka zo ka ƙi yin aiki da ilimin ta hanyar ka roƙi wani Allah kuma.
Kaga kenan ka san cewa Allah shi ke biyan buƙata, amma ko baka roƙe shi ba sai ka roƙi wani, kaga baka yi aiki da ilimi ba. To dole sai ka aiki da ilimi. Athalithatu, na uku, ad-da'watu ilaihi. Wannan ilimi da ka samu na sanin Allah da sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sanin addinin musulunci ta hanyar dalilai, wanda kuma kai ma ka zo ka sa su a aiki, baka roƙi kowa ba sai Allah, baka bi kowa ba sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka yi bauta a ƙarƙashin wani addini ba sai addinin musulunci, to sai ka yi kira ga irin abubuwan da kai ka yadda da su ɗin. Ka yadda da Allah ne kake bauta masa, sai ka kirayi sauran mutane su ma su bauta wa wannan Allah da kake bautawa. Ka yadda da Annabi sallama ne, shi yasa kake bin tafarkinsa da sunnarsa, sai ka kirayi sauran mutane su bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka yadda da addinin musulunci ne shine kaɗai addini, shi yasa kake bautan Allah ƙarƙashin wannan addini, sai ka kirayi sauran mutane su ma shigo wannan addini don su bauta ma Allah subhanahu wataala. Abu na uku. Arrabi'atu, na huɗu, as-sabru 'ala al-adha fihi, yin haƙuri bisa ga cutar wanda ke cikin kira zuwa ga Allah da zaka samu. Domin duk wanda ya ce zai yi kira zuwa ga Allah, a bauta wa Allah, ya yi kira a bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a bi addinin musulunci, sai ya samu cutarwa. Kuma ba shine farau ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine farkon wanda ya fara kira zuwa ga addinin musulunci. Bayan ya san Allah, ya bauta wa Allah, ya gamsu cewa lallai shine annabin ƙarshe Allah ya turo, ya yadda da manzantakan da Allah ya bashi, sai kuma ya kira zuwa ga addinin da yake ciki. To lokacin da ya fara kira, sanda aka zubar masa da hatta jini, amma nemi rayuwarsa. To sai ka yarda kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa fasaha, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa juriya, amma duk da haka an cutar da shi. To kai ma sai ka yarda za a cutar da kai, kuma abin da ake buƙata shine ka yi haƙuri. Haƙuri a nan gurin yakan iya ɗaukan cewa a samu ci gaba da da'awar. Kada ka ce yau dan an tare ka, an ma duka, an zazzage ka, an ciwa mutunci, ka ce kai na bari ma. Kaga kenan kamar ba a yi haƙuri ba. To haƙuri yakan ɗauki wannan, bal abin da ma aka bi ma'ana ya fi ɗaukan ma'anar haƙuri a nan kenan, shine a samu ci gaba, a samu dogewa, consistency. Kada ka ce dan an cutar da kai ka bari. Amma ɗaya haƙurin da yake biyo bayansa, in an duke ka kada ka rama, in an zage kada ka rama. Tare da cewa wanda zai duke ka karama, matuƙar baka wuce gona ɗaya ba laifi kai ba. To amma an fi so ka yi haƙuri. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu wanda malam ya ce dolen dole ya zama wajibi ga duk wani mukallafi ya san su. Karatun namu ne na almajirai na irin na islamiyya, ba za mu so mu ringa tsawaitawa sosai ba, za mu ringa yi muna tambaya. Idan muka taɓa kaɗan sai mu yi tambaya. Yawwa. To tambayan da za mu fara yi shine, malam da yake cewa ya zama wajibi mu san waɗannan matsaloli guda huɗu, annahu yajibu alaina, ya ce mu ɗin nan suwa ake nufi? Wa zai ga mana mu ɗin nan suwa ake nufi? Ko mu da muke tare a nan ko masu saurare. Da ana malam ya ce yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, ya wajaba a gare mu sanin wasu matsaloli guda huɗu. Na'am, mu ɗin nan suwa? Na'am. Yawwa, mu ɗin nan mukallafai. To tambaya ta biyu, malama da ya ce mukallafai. To in an ce mukallafai ɗin nan suwaye mukallafan? Waye ake nufi da mukallafi? Kamar yadda ya zo a cikin littafin Akhdari cewa al-mukallaf ko awwalu ma yajibu ala al-mukallafi, sai ka ji ana cewa farko abin da ya wajaba akan baligi. A'a, ba baligi ba abin da malami yake nufi ba kenan, ba baligi yake nufi ba, mukallafi yake nufi. Akwai bambancin baligi da mukallafi, saboda da mukallaf da balig duka larabci ne, kowanne yana da ma'anansa. Baligi yakan shiga mukallafi, ko Haka ne? In an ce mukallafi, baligi ya shiga ciki. Yawwa. Amma mukallaf kalmar ta fi ƙarfin baligi kaɗai. Yawwa. To waye mukallafin? Arama ya ce wanda ya san me yake yi. Wanda ya san me yake yi kawai shine mukallafi.
Wanda suka san abin da wanda ya mallaki hankalin kansa.
Wanda ya mallaki hankalin kansa. To yanzu kamar misali sai mu samu yaro ɗan shekara 10 wanda ya san fari ya san baƙi, ai ya mallaki hankalin kansa kenan. Ya san daidai ya san ba daidai ba. To shi ma zama mukallafi? Yawwa. To waye mukallafi? Malai su kana ta kan kallo na. Waye mukallafi?
Mukallafi shi ne baligi,
Baligi,
mai hankali,
mai hankali,
kuma wanda yake da karatu, yake da ilimi ko ya karanci abin da
A ai takalifin ba yana da karatu, ko bai da karatu ya zama mukallafi. Ai da Allah ya ɗaura mana ba wai saboda muna da ilimi ba ne ya ɗaura mana. Ko ba mu da ilimi mun zama mukallafai, matuƙar guda ɗayan da ya rage ne ba kawo ba. Matuƙar mun balaga muna kuma da mai hankali. Sai me na uku? Wa zai cika mana?
Lafiyayye kawai da lafiyayye, lafiyayye.
Na? Musulmi. Yawwa, yawwa. A bisa fahimtar wasu musulmi sai ka zama musulmi, tare da cewa akwai wanda suke ganin cewa ko kai ba musulmi ba ne, in dai kai baligi ne mai hankali ne, kai mukallaf ne. Domin Allah zai tambaye ka, ko ba haka ba ne? Yawwa, Allah ya tabbatar mana cewa Allah zai ce musu ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutan saqar? Qalu lam nakum minal musallin, ba mu kasance muna sallah ba, wa lam nakun nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, muna kutse cikin wanda suke kutsawa, wa kunna nusaddiqu wa min wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, ko mun ma ƙare taron tashin alkiyama. Kaga yanzu inda ba duk makallafa ba ne, Allah zai tambaye su me yasa ku cikin wutan sakar, kuma sai dan ba sa sallah. To suka ce in aka samu mai hankali baligi kawai takalifi ya hau kansa. Wasu kuma suka ce a'a, sai ya zama musulmi. Yawwa. To shine alaina ɗin nan kenan, mu ya zama wajibi a kan mu kenan. Muna da bambanci da wanda bai haɗa wannan sifofi guda ukun ba. Masha Allah. Tambaya ta biyu, da malam ya ce mana ka samu ko mu samu ilimin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Shin ana kallon Allah ne? Akwai wanda ya taɓa kallon Allah a duniya? Ba a kallonsa. Ko? To, ya za mu san wanda ba mu gan shi ba? Yana yiwuwa? Yana yiwuwa.
Yana yiwuwa.
Eh, sosai ma. Yana yiwuwa mu san wanda ba mu gan shi ba. Akwai wanda zai ba misali ta yadda za ka iya sanin wanda ba ka gan shi ba?
Misali,
Eh.
Ƙur'ani ya mana bayanin annabawa magabata wanda
Ƙur'ani ya mana bayanin annabawa magabata. Ba mu san su ba amma mun yi imani da su. Wai misali muke so kamar na waƙi'i, abin da ke faruwa yau da kullum. Eh, abin da
Karatu ma yana ɗaya daga cikin
to kamar ya?
Ka san wanda baka gan shi ba ta hanyar karatu.
Ta hanyar karatu. To misali na biyu ma shine, ai dukkanmu yawanci muna jin yunwa. Amma ai ba mun taɓa ganin yunwa ne? Amma ba wanda bai san yunwa ba. Malam Yusuf, ina ganin kai baka san yunwa ba. Akar makalla, ka san yunwa? Na? Amma baka taɓa ganin ta ba. To kenan akan iya sanin abin da ba a gan shi ba. Ina ga bisa ga wannan tambaya guda biyu za mu iya tsayuwa a nan gurin. Idan Allah ta'ala ya tsawaita rayuwa, za mu tashi daga dalilan da suka tabbatar da waɗannan abubuwa guda huɗu insha Allah ta'ala. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ana so sai arba'un hadis.
Eh, za mu raba.